Domin binciko laifuffuka da gazawa na Rara. Kun san na yi kuɗin mota tun daga nan na je har Katsina, ƙaramar hukumar Ɗanja, garin su Rara kenan, a ƙaramar hukumar su Rara kenan. Na fara tun daga Kokami, na shiga ɓarayin su Bazanga, su anguwan me yake da suna, ko wani gari nan ka fito Bazanga, su ɗan danga, na tsallako Kokami gidan Buzu, na zo ɗan Mai Gauta, na zo gidan Dari, na zo Barmo, su Alhazawa, na gangara gidan Da'iya, na je har can hanyar Cediya, duk garuruwan nan, na shiga cikin Kahutu, na bi har Dabai, na dinga bi layi layi, saƙo da lungu. Shin kun san duk ina haka ne kawai gidan Dari, ɗan Mai Gauta, babu inda ban bi ba, kawai don in lalubo laifi na Rara in zo in faɗa muku, saboda tsabaragen hassada da nake mishi. Na kasance ni ba masoyin shi ba ne, ba na ƙaunar shi, ba na ƙaunar ayyukan da yake yi, kuma hassada ce wannan. A sakamakon amma wannan takaddama da aka yi bayan irin wannan bita da ƙulli da na rinƙa mishi na binciko laifukan shi a ko'ina, sai na zauna na ma kaina karatun ta natsu. Na ce, shin wai me yasa ma nake ƙin wannan bawan Allah ne? Dalilin me yasa ba na son shi? Sai na ga wallahi magana na Allah, wannan bawan Allah banda ma abun alkhairi da ya tara, duba da yadda mutanen yankin shi suke yabon shi, suke faɗan abubuwa masu daɗin ji a tattare da shi, yadda ka san wani mai suka ɗauke shi, kowa ka taɓa za ka je ban shi ke. Har na gama balaguro na a yankin nan ban samu wanda ya zage shi ba. Kowa na taɓa sai in ji ya yabe shi. Sai na gano cewa wallahi wannan mutum kafin Allah ne, kuma ja da kafin Allah wallahi ba za ka kai labari ba. Duk wanda ya ja da kafin Allah wallahi ba zai kai labari ba, saboda hassada ne kai tsaye wannan muke yi. Manzon Allah tsaya mace Allah yana cewa alhasadu ya akwai alhasadu ya akulun hasanatu kama ta akulun narul haɗaba. Duk wani lokaci da ka kasance kana hasada, to ayyukanka ne suke cinyewa, kamar a kunna mu karmami wuta ne kake cinye ayyukanka. To alhamdulillah, ni Allah ya shirye ni, shiriya ta zo mu. In Allah ya yarda, ni na aje makamai na, na daina hasada da Rara. Kuma a matsayina na wanda yake son Naziru, magoyin bayan Naziru, ina baka shawara Naziru, a matsayina na masoyinka, kuma a matsayina na malami, da cewa ka daina alfahari. Alfahari haramun ne wallahi. Baka taimaki kowa ba, baka ƙulla kowa ba, ba wanda zai fito ya bugi ƙirji ya ce shi yaronka ne yana son ka, ko kuma a'a, shi yau da kai ya dogara, yana ganin cewa duk wani abin da mai gida yake ma yaro yana zaka mishi ko kana mishi, babu. Sai dai da an yi abu zaka fito kawai ka nuna kai wani ne kana da shi, ko kuma a'a, kai ka fi suwa ne. To ka sani ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Kuma batun wai kuɗi da ake yi, kai kuɗi ai arziki shine a mora, ka taimaki jama'a, ba alfahari ba. Fariya baya da kyau, haramun ne. A cikin Alƙur'ani mai girma a aya ta 36 suratul Nisa'i, Allah yana cewa baya son mai alfahari. Duk wani abin da ya shafi alfahari, in dai kana da alfahari, Allah baya so. Fa inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Haramun ne, Allah baya son alfahari. Ko ka kasance kana alfahari, to ina baka shawara ka bari, ka taimaki naka, ɗagawa ba naka ba ne. Lokaci yayi da za mu gaya ma gaskiya, mu masoyanka ne. Sa'an nan kuma kai Rara, ka ci gaba da abin alkhairi, kana taimakon mutane, kana taimakon na ƙasa da kai da sauran jama'an garin ku. Ni shaida ne, na gani, na tabbatar, na ji makunni na. Makarantu nawa na gani da ido na kana ginawa da kuɗinka, kana gina ma al'ummar ƙauye don su ƙaru da ilimi. Shin wane ne yake wannan abu? Don me muke hasada da shi? Me ƙaruwar mu, me ribar mu yau idan muka yi hasada, muka yi burin wannan bawan Allah ya durƙushe? Eh, cuta ce hasada a cikin zuciya. Daga cututtukan da ke damun zuciya akwai hasada. Alhasadu huwa tamanni zawal ni'matu ghaib. Ka rinka fatar mutum kawai ya karye, kai hasadan ni'imar da Allah ya mushi ta rushe, ya dawo bai da shi. Shin me riban mu idan ya dawo bai da shi? Idan ya yi wulaƙanta, me za mu ƙara da shi? Idan ya rasa wannan matsayin, wani wanda ba namu bai samu, shin me ƙaruwar mu? To mu goya mai baya. Ni dai alhamdulillah Allah ya shirye ni, ba zan sake mishi hasada ba sakamakon Wannan yes hasada ne, kuma ni ba ina bidiyo wai don wai a bani wani abu ko in nemi gindin ba. Kowa ya sani mu ba dan gaskiya namu, ba mu nemi sabo da kowa ba, kuma ba mu zuwa ofis ko rumfa balle wai kai wani abu mu kasa gaya ma gaskiya. Yawwa, mu malamai idan kuɗin Laraba aka ɗan bamu ɗalibai muka karantar aka bamu sadaka ya ishe mu, mu ci abinci, mu ci halalin mu, mu je ruwa ya faɗi mu je mu noma, ya ishe mu. Ba mu neman komai daga wurin kowa. Gaskiya ne in ta zo mu faɗa. In za mu bar mai hasada mu bari, idan kuma ba za mu bari ba haka za mu dinga dakushe namu da suka taso suna taimakon mu. Wallahi sai mun waye gari wata rana ba mu da wanda zai taimake mu irin haka wallahi. Ya ɗauko 'ya'yan talakawa waɗansu ba su da shi, a sanadiyar shi sun yi gida, sun yi mota, suna taimakon 'yan uwansu. Shi wanda kuke goyon bayan yayi haka, waye yake da wannan matsayin yaron shi a cikin yaran shi? Shi da yayi me zai hana ba za mu yaba mushi mu goya mushi baya ba? A wani dalili? Mu haɗa kanmu fa, mu haɗa kanmu shine magana. La yazalu nasu bi khairin ma lan yatahasadu. Wato manzon Allah yana cewa mutane ba za su gushe ba cikin alkhairi da ci gaba da tattalin arziki, ci gaban rayuwa da sukan nasarori da alkhairai a rayuwa. Ma lan yatahasadu, matuƙar sashi baya hasada da sashi. Kuna ganin alkhairi ku rinka ya kasance dukan kowa yana ƙaunan kowa. Wannan yana son ci gaban wancan, wancan yana son ci gaban wancan. To alkhairai sun dinga faruwa da ku kenan ba adadi har sai abin da Allah ya yi. Mu ba haka muke ba. Ni na faɗa gaskiya, wanda ta mai zafi shi ya jiyo, wanda kuma yadda da gaskiya na faɗa ya gode wa Allah. Kuma idan ka san kana daga cikin masu wannan ɗabi'a ta hassada, wallahi ka roƙi Allah ya shirye ka kamar yadda na roƙa. Na gaya muku, ni na ga izina da ido na, garuruwa bayan garuruwa, ƙauyaku da na je na zagaya, wallahi ban jin akwai wani mutum wanda zaka je garinsu, yankinsu, ka zagaya ka bincika ka fito ba tare da ka samu mummunan labari a tattare da shi ko a zage shi ba. Kai shi fa a yankinsu ko irin mahassadan nan ma da ake yi na temporary, wallahi ni da na je ban gani ba. Garuruwa ko da naje suna da yawa, cikin garinsu na shiga na fita, na saje na tsaya, duk in lalubo laifin shi in zo in faɗa in ji daɗi saboda hasada. Idona ya rufe, na gaza gane cewa goyon bayan mu yake buƙata ba hasadan mu da suka ba. To alhamdulillah, ni a yanzu Allah ya shirye ni, kuma insha Allahu ba zan sake irin wannan ɗabi'a ko da ga wani in ga yana yi wai in ce wai ni zan zuba mai ido ba. In naga kana hasada zan zo in gaya ma gaskiya, ka tsaya ka tambaye kanka me yasa kake kin wane. Idan kaga babu dalili hasada ne, kamar yadda muka tsinci kanmu a halin yanzu. To ina kira ga Naziru da sauran jama'an gari wanda suke goya ma Naziru baya, mu kenan, da Allah ya yaye mu, roƙi Allah ya yaye mana wannan cuta da take damun mu. Kuma wallahi wallahi hasada cinye ayyukan mutane take. Mu bari, mu bari, za mu ma kanmu illa ne, ma rayuwar mu illa. Ba a ja da yin Allah. Kuma shi wanda muke goyon bayan, mu tsaya mu tambayi kanmu me ya mana, me ya ma wasu. Alfahari kawai yake yi, kana ɗagawa kana nuna kai wani ne, wa ka ƙulla, wa ka taimaka, shine abin alfahari. Yau in rawaninka ya kai, in tarin rawaninka ya kai bandir ɗaya ne, wallahi kai ba kowa bane a rayuwar nan, matuƙar baka bi Allah ba, ka bi abin da Allah ya ce, kuma matuƙar baka taimaki mutane ba. Ka taimaki bayan Allah sai Allah ya taimake ka. Ruba ba naka bane. Wannan mutum ya ce Rara ya taimaki al'umma da ba adadi wallahi. Wasu sai ce ai taimakon wasu ba ana yi a fili bane, riya ne, ƙarya ne. Duk taimakon da zaka yi wallahi in dai kai taimako wallahi wallahi sai ya fito fili. Yanzu a taimake ka amma aure, a gina ma gida, amma kaza, a sai ma mota, ko a baka aiki, ko a baka babban jari, wannan ya isa ya ɓoye ne? Amma ɗaya, amma wancan, amma wancan, amma wancan, mutane da yawa zai ɓoyu? Ko da ana yi shi dai kuke cewa kila a sirrance yake, eh ba ya mu ce bai yi a sirrance ba, mu sani ba, mun ce zato za iya yana yi, amma ba zai kai nashi ba, saboda inda ya kai nashi wallahi sai ya fito fili. Kuma babu wani da yake zuwa yau yana gadara da ni yaron shi ne, ni yaron Nazir ne, babu. Duk cikin mu wanda muke goyon bayan nashi babu. Kawai muna wahalan banza, kawai muna wahalar da kanmu, kawai muna ga wanda yake taimakon ƴan uwanmu talakawa.
Maimakon mu bi shi da addu'a, muna can muna goyon bayan masu ruba, suna ɗagawa, suna nuna su wasu ne, suna bajima kawai, suna nuna fake life a social media. Yan fake life. Duk wanda ka ji ya ce ma shi shine, ba shi ba ne. Ka zo ka gina ƙaton gida kawai, ka sai motoci ka tara. To in baka bar hasada ba, wallahi sai ta ajalinka. Baka taimaki kowa ba, ba wanda ka taimaka sai uban ruba. Kai ba ka da abun bakin ciki kawai sai Rara a duniya. Shi kaɗai ne kai abun bakin ciki ka a rayuwa. Kai in dai za a zo a yi magana wani Rara kaza din, wallahi ba din ka ga sai motar nan ba ka yi bidiyo akan mota ba. Ka fake da wani wai wani Muhammad ya zo, wai ai wa yake da suna, wai yaron ka ne ya zo, wai yayi aka mai gori kaza kaza, ka fake kawai da shi. Kana nuna ka sai mota. To wannan haramun ne, na faɗa maka. Ka bari, alfahari ne, ba kyau. Ka bari. Ba wai kayi ne don ka kare ma wannan yaron naka mutunci ba, kayi ne don ka nuna ma duniya ka sai motar da tafi nashi tsada. Kai ne kake ta mota, motar banza. Motoci nawa ya kyauta da su? Kai nawa ka kyauta da shi? Gidaje nawa ya bayar? Kai nawa ka bayar? In za mu gaya ma kanmu gaskiya mu gaya, in ko ba za mu gaya ba, ni dai Allah ya shirye ni kuma na gode ma Allah, kuma Allah ya shirye ku. Wannan shine.